Batu na nasarorin da jami'an tsaronmu na ƙasar Jamhuriyar Nijar suka yi daga ranar 22 zuwa 28 ga wannan watan, wato kwana 7 zuwa 6 da suka gabata. Jami'an tsaron sun samu nasarori daban-daban, musamman ma a faɗin ƙasar, a yaƙin da ake da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wajen ganin an tsabtace ƙasa da kuma samar da gobe mai kyau a cikin ƙasar. Idan muka faro da jihar Tilaberi, a Operation na Almahaou, kamar yadda aka bayyana a kafar yaɗa labarai ta ORTN. A garin Cambangu, wato Shambangu, jami'an tsaro ko kuma a wani operation na Almahaou sun yi nasarar fatattakar wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, inda suka ga bayan wani mutum mai ɗauke da makamai guda, inda lokacin da jami'an tsaron suka gano shi ya yi ƙoƙarin gudu. An same shi da na'urar isar da saƙo da kuma wasu abubuwa kama daga bindiga mai alburusai ko kuma wato kira aka karan set da wasu alburusai makamantan wannan. A dai duk operation ɗin a ranar wato a ranar 23 ga wannan watan da muke ciki a region ɗin ta Tilaberi a garin Inekar. Jami'an tsaron a wani bincike da suke yi na zakulo duk wasu ɓata gari a wasu ƙauyuka wanda suke da wato wanda suke ba mutanen masu ɗauke da makamai mafaka. Jami'an tsaron sun kama wasu mutane da babura guda uku da kuma makamai da ma bindigu da wasu abubuwa ko kuma kayayyaki wato masu tarin yawa wanda mutane masu ɗauke da makamai suke amfani da su wajen ganin sun ɓata, wato sun kai hare-hare ko kuma sun yi wasu abubuwa makamantan wannan a region ɗin ta Tilaberi gabaki ɗaya. Kayayyakin da suka haɗa da wasu takardu, wasu kayan gyaran babura da kayayyaki na salula da dai wasu tarkace da dama wanda jami'an tsaron suka kama a wajen mutanen da ma cikin ƙauyukan. A wato a region ɗin da ta Tilaberi, a wani operation ta niyya, kamar yadda aka bayyana, a garin Tumbarkawa ne jami'an tsaro sun yi ruwan wuta inda suka babbake babura guda uku da kuma hallaka wasu mutane masu ɗauke da makamai. Idan muka tahi region ta Agadez kuma, kamar yadda aka bayyana a garin Zekubari, jami'an tsaro na region na Agadez a wani operation na musamman da suka yi sun yi wani bincike a wasu ƙauyuka inda jami'an tsaron suka kama wasu motoci ko kuma mu ce Hilux guda biyu, inda jami'an tsaron suka samu bindigogi da ruwan alburusai da dama, musamman ma region da kuma bindigu kira aka karan sai da wasu abubuwa makamantan wannan, wanda ake zargin ana yin safarar wannan kayayyaki ne daga ƙasar Libya ake shigowa da su region ɗin Agadez, amma jami'an tsaro sun yi nasarar kama wannan kayayyakin ba tare da an kai su inda ake so a kai su ba. A duk dai region ɗin na Agadez, kamar yadda aka bayyana, a dai duk ƙauyukan da jami'an tsaron sun ci gaba da yin bincike inda suka kama wasu kwalaye na taba da kuma ƙwayoyi da wasu abubuwa daban-daban wanda ake amfani da su wajen shaye-shaye. Idan muka dawo region na Doso kuma, a wani operation na Damisa wanda jami'an tsaro suke yi, sun yi nasarar yin wato sun yi tankaɗe da rere inda jami'an tsaron suka kama wasu mutane, wato inda jami'an tsaro suka kama wasu mutane ɗauke da bindigu da kuma sirjan na bindigogi aka karin su da na ƙananan bindigu. Haka zalika an kama su da kayayyaki na wato na jami'an tsaro. A ci gaba da ba da tallafi da jami'an tsaro ko suke yi, sun yi wata sadaukarwa ta musamman wato domin taimakon al'umma, musamman ma fararen hula, inda suka sadaukar da jini ledodi da dama domin tallafa ma marasa lafiya a asibitoci na faɗin ƙasar gabaki ɗaya, inda a wurare daban-daban jami'an tsaron suke ci gaba da ba da tasu gudunmawa. A takaicen takaitawa dai, abinda jami'an tsaron suka samu ko sakamakon jami'an tsaro namu na ƙasar Jamhuriyar Nijar FDS a wannan makon da yake karewa yana da matuƙar yawa, kamar yadda aka bayyana kan cewa jami'an tsaron da na FDS sun yi fafutuka da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a mabambantan wurare ta sama da ta ƙasa, inda jami'an tsaron suka samu nasarori masu tarin yawa, kama daga kama bindigu, kama mutane masu ɗauke da makamai, hallaka wasu da kuma kama wasu da rayukansu kamar yadda aka bayyana. A takaitan takaitawa dai, jami'an tsaron sun hallaka mutane masu ɗauke da makamai kimanin guda 40 da kuma kama wasu da rai kimanin 96 a hukumance cikin ƙungiyoyi daban-daban, kama daga na wannan jihar da na wannan jihar da na wannan daga na wannan jihar. Haka zalika kuma akwai bindigogi daban-daban ƙirar aka karan set masu tarin yawa da ƙananoni da kuma ruwan ko kuma 'ya'yan alburusai da kuma ƙwayoyi kimanin wato kwalaye kimanin 1733 da kuma kimanin kilogram na tabar wiwi.
194 da kuma kimanin 170,000 na lita na mai ko kuma mu ce essence wanda suke amfani da su. Ya ku al'ummar ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, jami'an tsaro suna ci gaba da kira akan mu ba da tamu gudunmawa ba don komai ba domin tsaftace mana ƙasa da kuma kawo mana zaman lafiya. Hakan ya sanya jami'an tsaron suke fitar da sanarwa a kowane lokaci da kuma bayar da lambobin da za a rinka kira a kowane lokaci. Idan ana son a kira fana a ɗaura lamba 40 40, idan kuma ana son kiran Gendarmerie Nationale a kira 40 000, idan Garde Nationale ake son magana a kira 280, idan police ake so a kira 83 83. Kira kyauta ne ba don komai ba domin ganin an tsabtace mana ƙasar mu, an kuma fitar da mu daga cikin kowace irin barazana ta rashin tsaro da muke fama da ita. Wannan shine gudunmawar da jami'an tsaro suke buƙata a tattare da mu domin magance mana matsalar tsaro.